To ci gaba.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
To khabara fi tamthilin qissa, ya fara kan faɗi wato abin da bayanin ta bayan daki daki. Fa qala wa arsalna Musa ila fir'auna, mun ka aiki Musa zuwa ga fir'auna, fa zahaba ilayhi, ya tafi zuwa gare shi. Wa qala, ya ce, wa qala Musa, wa sannan Musa ya ce, ya fir'auna inni rasulu rabbil alamin, ni ubangijin, inni rasulun rabbil alamin, manzo ne daga ubangijin talikai. Kun ga wato annabawa ba su lallashi. Ya faɗe shi ya fir'aun kawai, bai ce ran kashe daɗe ko abin nan. Ni manzo ne daga ubangijin talikai domin ka. Ko kazzaba fir'aun, sai fir'aun ya kare ta ce a'a, ƙarya kake yi, ya annahu kana yaqulu ana rabbukum al-a'la, domin shi yana tani ne ubangiji na mafi ɗaukaka. To a sai kenan shi ya kamata ya zama rabbul alamin, ga shi an ce wani rabbul alamin ya aiko wani. Kun gane? To hakiku ci gaba. Haqiqun ala Allah aqula.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة بني إسرائيل.
To haqiqun alayya, wato wajibi ne a kaina, wato wajibi ne a kaina Allah aqula ala Allah illa kada in faɗa ma, kada in faɗi ko ni in jingina ga Allah sai abin da gaskiya. Ƙarfe ta kuma da bayyana min rabbikum, kuma na zo muku da hujja daga wajen Ubangijinku wanda yake za ta nuna ni manzon Allah ne. Fa arsil ma iya bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila zuwa can a abin nan tare da ni. Wa kana yasabadun, ya bautar da su. Kun gani, wato abu guda an ka nema gare shi, abu mai sauƙi, ka saki bani Isra'ila sai ta daga cikin Masar da ni mu ta tafiyar mu. Da yayi haka ne shi kenan.
Eh, shi mala abin yayi komai da
Eh, wato sun ɗauke su ne masu musu aiki, su ne bayan su.
To sake su lokaci ya fi.
Eh, wato yake ka sake su su fita, da an tsaya nan yake ko tafi da an gama. To sai yake wa kala.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Sannan babu wata ibada. Wa qala fir'aun, amma abin ya taho da imani tun da ya ce min rabbil alamin, a cikin akwai wani rabbul alamin. Amma abin da an kaso in ya yarda ya ga bani Isra'ila su fita kenan. Eh, wannan abin nan ba. Qala fir'aun lahu, wato fir'aun ya ce masa, in kunta jita bi ayatin ba ta, in ka zan ka zo da aya ala da awa ka bisa ga da'awar da kai, wato da kace ka taho da aya, in har ka taho da ita to ka zo da ita. Fati da ka zo da ita in kunta min fati, in ka zan cikin masu gaskiya biya gare ka. Kun gani fir'aun yana da hankali, ya ce in kana da aya kawo mu gani. Kuma bai ce ba musu ba.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa'alqa asahu, sai Musa ya jefa sandarsa, ya yi jiha da sandarsa gaba ga Fir'auna. Fa idza hiya thuban, sai ga ta babban maciji, wato kwamarci mubin wanda aka bayyana ne, hayyatun azima, maciji wato mai girma. Ta ya tashi ya buɗe baki. Bana ba ya da.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
To kuma wato aya bata nuna maciji ya ta sama Fir'auna da shi ba, sai dai ya zama maciji ya buɗe baki. Kuma daga nan wani za ya tafi ya shirya hannunsa daga cikin aljihu. Fa idza hiya bayda, sai ga hannu ya koma fara, za ta shu'a mai haske kamar tocila. Lin nadirin, ga masu dubi, khilafu ma kana alaika fara mai da take min al'adamati na jarfata. ثم إن عزلوا عن موسى يتشاورون فيما يصنعون به. Wato da sun ga waɗannan ayoyi biyu, ga sanda ta koma maciji, kuma ga in ya fidda hannu ya zan kamar tokilan ta yana hidda. To sai Fir'aun ya ja mutanen sa suka koma mu sai mu shawara ni za mu yi. To ba kun wannan faifai ke da faifai guda ya kare, ga faifai na biyu. To mu ci gaba.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
To sun bar Musa sun koma daban suna shawara. Qala al mala'u, sai masu shawara suka ce manyan mutane min qawm fir'auna, da cikin mutanen fir'auna suka ce inna hadha la sahirun alim, wannan fa mai sihiri ne wanda ya san sihiri, fa'iqun fi ilmi sihiri, ya tsere da kowa ga ilmin sihiri. Wa fi shu'ara innahu min qawli fir'auna, ga kuma abin cikin suratul shu'ara an ya hukunci fir'auna ya faɗi wannan magana. Wa ka annahum qalu kuma aw kamar sun faɗa ma a tare da shi ala sabili tashawur, wato suna shawara shi ya ce mai sihiri ne wanda ya sihiri, su ma sun faɗa. Yuridu an yukhrijakum.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
To sai fir'auna yake yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana son ya fitar da ku daga ƙasar ku. Kun ga fara da siyasa. Yana son ya fitar da ku daga ƙasar ku. Fa ma za ta mu sai kun ka ni kun ka ba da shawara, ni kun ka ba da shawara ai da shi. Qalu
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Qalu arjih wa akhahu, sai suka ce ka jinkirtar da shi, ka tsare shi, wa akhahu da shi da dan uwansa, ka jinkirtar da al'amarin su. Wa arsil fil madain hashirin, fa aika masu tara mutane cikin garuruwa, sai aka taro duk waɗanda sun ka iya sihiri. Ya tuka.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka bi kulli sahirin alim, su masu yeku wannan manzannin nan za su taho da mai kowane mai sihiri wanda ya san sihiri kamar wanda yake Musa iya sihiri, wato yanzu Musa fi ilmin sihiri, wato wannan shi a shawarar da an kai. To, ci gaba.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
To faifai na biyu kenan ya kare, ga faifai na uku. Wala na dari sai fa arsala fir'auna man yasuru sahara, bai ambaci yadda an ya aika ba, ta karbu ya ba su yaya an kai shi dai ga cikin da cikin kada'i cikin garuruwa. Wa kafa ita mawudin kuma yadda sun ka tafi sun ka tsora haɗuwa da masu sihiri ba mu sani ba, hatta ga wujin ga su dai an zo da su. Fa nahanu amama mahadarin jadidin, ga mu wato faifai sabo, wato abin nan an kawo masu sihiri gaba da fir'auna, mahadarin saharati wa fir'auna, shi masu sihirin sun taru tare da fir'auna. Wa ma bainal janibaini min muhawir da kan uqadi, wato sannan suna shawara wato abin nan ijarar da za a kulla, ni za a ba mu in mun yi wa ja ga shi kaifa wa kuɗi ba kenan. Wa ja'a saharatu fir'auna, masu sihiri sun ka zo ma fir'auna, qalu suka ce a inna lana la'ajran, akwai ijara gare mu, kun ga wato akali kenan. A inna lana la'ajran, akwai ijara gare mu in kuna na mu galibi, in kuma zan mu ne masu rinjaya ne za a ba mu. Domin kada mai aikin banza.
نعم وإنكم لمن المقربين.
Dama mai sihiri ya fi kowa wayo, domin dama ba gaskiya yake yi ba, wayo ne yake yana amsa kayan mutane. Qala am kuna da mana wa innakum lamina muqarrabin, wa ku kuna cikin waɗanda an kusanta gare ni, wato zan hidda wazirai na ku ne ministoci. Ko na in ta muhawara nan, wato kenan magana ta kare baina faris wa fir'auna, wato in an ga ko ne da to za ku da ministoci ko kusa. To ci gaba.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
To wa ma mana mahadarun jadidin, ga wani kuma faifai sabo, wato as-saharatu iltaqaw ma'a Musa, su sun hito sun haɗu tare da Musa amama jam'i ammat min an-nas, gaba ga mutane an tara mutane, wato ga mutane ga Fir'auna ga masu sihiri ga Musa, lil mu'aradati, wato don a yi jayayya ga wanda ke ƙarshen sihiri, wal musabaqatu da tsira. Wa taqaddama sai su masu sihiri sun fara fitowa ni sun kace qalu suka ce ma Musa, ya Musa, in ma an turkewa in ma an kuna ne, ko dai ka fara jefawa ko mu zan mu ne masu jefawa, mun jefa abin da gare mu. Qala
قال عظيم.
Qala Musa, sai Musa ya ce alqu, ku dai ku jefa. Wato amrun bil izni, wato ya musu izini kenan bi taqdimi al qa'im, domin umarni ga wanda daidai da kai ba ce mai umarni, sai dai ya musu izini kenan musawa tawassulan bihi ila izhar al kuma ya gabatar da su domin sai ka gabatar da ƙarya sannan gaskiya da ta ture ta, sannan za a gane, domin in ya fara zasuwa da naki sun ka tawo da nasu mai ban tsoro yana yiwa ya rufe. To sai ya gabatar da su. Falamma alqaw, lokacin da sun ka jefa sandunan abin nan hibal yaggon su wa isiyan, domin wato yaggwai ne suka shahe su da makire, wato zaiba. Haka nan wannan sanduna su kuma an ka huhuje su, an ka cika su da zaiba. In an jefa ta motsa cikin rana, wato in ta je rana sai ta motsa, sai a ga kamar maciji na wal wal wal. Da lokacin da sun ka jefa waɗannan yaggwai, saharu ayunana, sun ka sihirce idanun mutane, ai sarrafuha an haqiqati idraki, sun ka karkatar da idanun mutane daga abin da suke gani, suka kamar macizai ne. Wa sarhafu, suka tsoratar da mutane kenan, wato lokacin jefawa da kiɗe-kiɗe da wuri abin nan kuwa, don abin nan kamar bai sihiri kun san ƙoƙari ke ya ba mutane tsoro. Hawa kun suka tsoratar da mutane, har su hayyalu hayyatu da sun ka sifanta musu macizai tas'a suna tafiya. Wa yumkin an yafhama anna hunaka aswatan mur'ija, kuma ana iya fahimta cewa akwai saututtuka an shirya da kiɗe-kiɗe da abin nan sautuka haka mu ko inda kowa zai ji tsoro. Wata awu da shadda, sannan da kayayyakin dai abin nan, kayayyakin faɗi da na dabo abin nan daban-daban. Wa ja'u bi sihirin azim, sun ka da sihiri babba. Kuri Qur'ani ke sihiri babba, wato fi ayin na ga idanun mutane. Wa in kana fi nafsi yakiran, ko da yake wato ga hakikanin shi haƙi walakantacce ne, don ba gaskiya ba ne. Wa zalika annahum talabu hibala, yadda sun kai sai suka nemi yaggwai wala masu tsawo wa ahshaba, sannan da itace, wato abin nan sanduna, suka shahe su aluha, sun ka shahe su da zai da wannan zaiba. Wa ja'alu dakhil tilka al-isi zaibatan, cikin abin nan sanduna aka sanya wannan zaiba aidan kuma. Falamma asfara fiha haru shams, lokacin da zafin rana yayi ya shiga cikin su, yayi tasiri cikin su, fa haraka, sai suka motsa, wanta wa babu ha ala balin fasi ya motsa ya fada kan fashi, hatta takhayyala lin-nas annaha hayyatu, har ya bayyana ga mutane kamar dai macizai ne. Kuma sannan ga sautuka an na tsoratarwa. Kun gane ko? To wannan ya nuna kamar yadda yake daga wata sura, an nuna Musa shi kansa ya ji tsoro, wa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, shi ma ya ji tsoro. To amma ga abin da Allah ya ce masa, wa auhayna.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Wa auhayna ila Musa, a nan wato yana tsaye an kai wahayi zuwa ga Musa, Allah ya yi wahayi zuwa ga Musa an alika saka abin da an wahayin ya sanda kadai. Sai da ke sai ga sandar bayan ya jefa ta, talqafu ma yafikun, tana kinkin tana har haɗewar abin da suke ƙarya da shi, sai tana kama sandunan nan tana haɗewa guda guda ana kallo. To ci gaba.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Wa qala haqq, gaskiya ta bayyana ta tabbata, wa tabbata wa zahara, gaskiya ta bayyana, wa batala ma kanu ya'malun, duk abin da suka zama suna aikata na sihiri ya faɗi, ina ya gwado an tani, ina abin nan, ina sanduna duk an tani, ina an kai da su. Wa gulibu hunalika.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Wato tun da aka sanya kuma kowa sai ya tsaye a rasa abin da za a ce. Wa gulibu, sai aka rinjaye su, Fir'auna da mutanensa, kowa ya yi shiru. Wa hunalika akan kowa ya tsaye. Mun kalabu sajidin, sun ka juya suna kaskasassu, kowa ya juya wato bai san abin da zai yi ba, ya wulakanci ya zo gare su. Saru dalilin kaskasassu. To ci gaba.
وألقي السحرة ساجدين.
To amfanin ilimi, wato mai ilimi kullum ba ya ɗaya da jahili, saboda haka su da yake masu sihiri ne sun san wannan ya fi ƙarfin su, kun ga nan da nan sai sun kai imani.
Wa ulqiya sahara sajidin, an ka jefa abin an ka jefar da masu sihiri suna masu sujuda, sai suka faɗi suna sujuda sun ce mun tuba. Qalu.
قالوا آمنا برب العالمين.
To da
رب موسى وهارون.
Kuma wato sujuda nan da suka faɗi suna yi ba cikin hankalin sun kai ba, don sai an ka jefar da su, wato ba sun da sun faɗi ba. To qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun imani da ubangijin talika, mun yarda wanda Musa ke cewa a ji. Fir'auna na zaton shi ya ce, suka ce a'a, rabbi Musa, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun. Li ilmihim bi anna ma shahaduhu min al-asa, don sun sani cewa abin da sun ka gani da sandan nan la ya ta'atta an yakuna bi sihir, bai yiwa. To qala fir'aun, kun ga wata ilimi yana da amfani ko na sharri ne, yana sa mutum hankali. Qala fir'aun.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
To da yadda wato masu sihiri sun yi imani, kun ga mutane za su bi su kenan ko? To Fir'auna dan ya hana wa mutane ya faɗa su da faɗa. Wato kuma faɗa na iya siyasa kai karkatar da mabiya. Qala fir'aun, sai fir'auna ya ce amantu bihi qabla an azana lakum. Kun yi imani da shi tun abin nan saboda shi gabani da muku izini. Wato kenan wata ya izini sannan za a yi imani. Sun bai muku izinin ku yi imani da shi, ku yi imani da shi. Inna hadha la makarun makartum, lalle wannan wani makirci ne kun kulla shi. An ne tukhruju min ala don ku hidda mutanen gari da gari, wato da kai da ku abin nan kun yi taron masu sihiri ne suka taho, wato don ku hidda mutanen gari da gari su riƙe. Wato kenan za ku kore masu iko. Fa sawfa ta'lamun, sai siyasa. Fa sawfa ta'lamun, za ku sani dan abin nan za ku san abin da kun kai. Zan yi muku azaba mai tsanani. Wace irin azaba?
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
To ya ba da tsoro don mutane su ji tsoro su ya ɗauke su daga sanda da maganar abin da ya gabata. Ya ce lau qad an ya je kun, lalle ina kakkatsewa hannayen ku arjulakum da kafafunku min khilafin, ko wani in yanke hannun shi na dama da kuma shi ta hagu. Ay yad kullu wahidin al-yumna wa rijluhu al-yusra. Wato hannun dama da kafar hagu haka zan yi yanka ku. Thumma la usallibanakum ajma'in, bayan haka nan kuma zan kekkere ku ga hanya kowa ya gan ku ajma'in gaba ɗaya. قال هذا الكلام يا فتح wannan magana takhawifan da sahara bai tsoratar da masu sihiri. Wani kai ya kace fa uqul al'ama, kuma ya juyar da hankulan mutane su bar tunanin abin da ya auku na Musa. Wa yunsihi ma asabahu, ya mantar da mutane abin da ya same shi na hazimata na karewar yaƙin sa. Wai da al'amra masidatan mudabbara, ya mai da al'amarin kamar wani makirci ne wanda yake tsakanin Musa da waɗanda masu sihiri sun ka shirya. Baina Musa wa Sahara. Kun ga wato alhali Musa bai taɓa ganin masu sihirin ba, amma ya yi ƙoƙari ya ce sihiri ne sun kai. Fa yarudda bi zalika ma fatahu min thiqatil amma, kuma da wannan zai mai da abin da ya kuce masa na wato amincewa mutane, da mutane ai sun amince masa. Kun ga yanzu kenan da an ka rinjaye shi mutane za su fara tunani, to don ya mai da wannan kuma. Wa amma saharatu fa innahum nafa'ahum ilmu, su masu sihiri ilmin sai amfane su. Fama khafu, ba su ji tsoron shi ba, izda kada iman bi domin imani ya riga shi cikin zuciya bai fita, sai dai ka kashe mutum. Wala yarji'una ila al-badi, ba shi wa koma zuwa ga ƙarya, saboda haka wato ba su damu ba ga abin da sun kashe. Qalu.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu, sai suka ce cikin natsuwar hankali, inna ila rabbina munqalibun, mu masu juyawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Wato saboda ko ka kashe mu kashe wannan ba kai koyi ba, ka taimake mu ma mu yi shahada. Mu ci gaba.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Wa ma tanqim minna, kuma ba za ka yi mana wata azaba ba, wato ba wani laifi mun kai wanda za a ce an yi muna wannan azaba saboda ita ba, fa ce illa an amanna bi ayati rabbina, fa ce mun imani da ayoyin Ubangiji. In muna da wani laifi ba kai mun kawa ba, don kai mun imani da ayoyin Ubangiji mu shi Allah yin lamma ja'ana, lokacin da ayoyin sun ka zo muna. Sun raja'u ila Allah bi du'a, bayan haka na suka fita bugan da Fir'auna, sun ka koma suna addu'a gaba gare shi. Lil ala tahammuli ala fir'aun, ya Allah ka taimake mu ga ɗaukar wahalar shi. Fa qalu, suka ce rabbana afrigh alaina sabran, ya Ubangiji ka zuba muna hankuri inda fi'ili ma ta wa'ada bina, lokacin da zai aikata abin da yake zai yi mana na saka hannayen mu kuma da tsere mu, ya Allah na ja ku fara don kada mu koma kafirai. Allah ka ba mu hankuri. Wa tawaffana muslimina, ka karɓi ran mu muna musulmi. Hada akil mahadari kenan, wanda wannan magana faifai ya kare wannan na tsira. To wala nadari, ba mu sani ba. Hal fa'ala fir'aun bi saharati ma tawa'adahum bi, shin ya halaka su, yayi musu abin da yake su da shi yayi, aw lam yaf'al, ko bai aikata ba, aya bata bayyana ba. Wa zahiru annahu lam yaf'al, abin da zahiri irin wannan shi ma ya tsoro ba zai iya ba. Kun gane ko? Walam yaqdir, bai samu ikon yin haka nan ba. Li qawli ta'ala antuma wa man ittabakum al-ghalibun, domin Musa an ce ma Musa da shi da Fir'auna da shi da waɗanda ke su ne masu rinjaya. A sai kenan wannan abin ban tsoro da ya same, ko da yake ya samu ƙarfin halin dai abin nan magana don ya nuna wato shi mai basira ne ƙwarai, amma duk da haka bai da ƙarfin halin cewa kake so. Kun gane ko? To mu kai dai ya rufe kenan. To ci gaba.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
To da farkon wancan tsere ta kare, ina Musa ya tafi ya dai koma daban, yanzu kuma Fir'auna ya koma yana shawara da mutanensa yaya za a yi kuma. Wa qala al mala'u, mashawarta suka ce min zuwan Fir'auna, wato mashawartan Fir'auna daga cikin mutanen suka ce masa aka zai Musa wa qaumuhu li yufsidu fil ardi, za ka bar Musa da shi da mutanen su don su banna cikin ƙasa, domin mun faɗa mutane cewa akwai wani Allah daban wanda akwai wani Ubangiji daban, kamar sun yi banna kenan, sun ɗauke mutane daga Fir'auna, wato shi abban su kenan. Wato za ka bar Musa da shi da mutanensa don su yi banna cikin ƙasa, bil du'a ila mukhalafatika, da wannan na cewa su kira zuwa ga saba ma, wa ya daraka wa ne ya baraka da shi da kai da abin nan gumakanka, don da ya aka gumaka su ake gaisuwa, sannan su kuma gumaka su gaishe shi. Wa kana sana'a lahum asnaman, ya aikata musu gumaka su garin kanana, ya abuduna su su bauta mu gumaka. Wa qala ana rabbukum al-a'la, sannan ya ce ni ne ubangijin ku wanda ke ɗaukaka, wa rabbuha, kuma ni ne ubangijin gumaka. Wala za qala rabbukum al-a'la. Kala wato bayan da sun ka tambayi sun ka ce za ka bar Musa da shi da mutanen su yi banna cikin ƙasa su barka da kai da mutanenka. Qala sanuqattilu abna'ahum, ai za mu karkashe ƴaƴansu, duk ƴaƴan da sun kai fa za mu ƴaƴan sun haifi maza za mu karkashe su. Wa nastahi nisa'ahum, sannan mu rayar da matan su, in sun haifi ƴaƴa mata mu samu bayi abin mu kulle su. Kafili na bihi min qabl, kamar yadda muka aikata da su za mu ci gaba da karkashe ƴaƴansu maza, sannan mata mu bautar da su. Wa inna fawqahum qahirun, kuma mu masu rinjaya ne saboda su, har abada ba za su rinjaya ba suna. Fa hada ainihin mahadar, wato wannan shine shawarar da an kai. To ci gaba.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله
Kenan Musa sai tafi ya samu mutanensa. Kuma yabdu, sannan abin da zai bayyana ga karatun da aka ce anna fir'auna wa qaumuhu fa'alu ma tawa'adu alai bani Isra'ila, sun shiga inda duk an wata mace daga cikin bani Isra'ila ta haifi ɗa namiji sai a yanka ba a kashe su. Wata ka bani Isra'ila zalika li Musa, wannan bani Isra'ila sun taru sun kawo ƙara ga Musa ga musibar da suka same su. Wa huwa hadal mahal, wannan shine wannan faifai da aka ce. Kala Musa li qaumi, Musa ya ce wa mutanen su lokacin da kenan sun aiko masa delegation na musiba ta yi musu yawa. Ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimako da Allah ku yi hankuri, kamar yadda ake daure yan izara, ku yi hankuri. Ku yi hankuri ala azahum bisa ga cutar su. Innal ardi lillahi, wato kasa ta Allah ne. Yurisu man yasha, yana gadar da ita ga wanda ya so min ibadati daga bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin, sannan aqiba wadda ake gode ma ta masu tsoron Allah ce. Matukar dai ka ji tsoron Allah to duk ɗauki wahala Allah zai sauƙaƙe. To ci gaba.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
To da Musa ya yi yawa mutanen sa gargaɗe ce ku yi hankuri, sai ga wasu masu abin nan masu rauni rauni kalu sai suka ce, wato suka ce wa Musa, ai udina min qabli an ta'tiyana, an cuce mu gabanin ka zo muna, wannan ba da ma tuna haka nan bayan ka zo muna kuma an cuce mu, sannan ka ce mu yi hankuri. Wa har yau ta hankuri fara muku an yi rika dokun ku dai hankuri, ana tsammanin ubangijin ku ya halakar da makiyinku wa ya takhalifakum fil ardi, sannan ya ba ku abin nan kasa ku zan khalifai, ya ba ku mulkin kasa. Fa yanzu ka wata amalu, sannan ya diba yaya za ku aikata, ku kuma za ku aikata abin ƙwarai ko za ku yi kamar yadda sun kai. Ayyar kalikum Allah, Allah zai jarrabe ku da ni'ima wato ku ba ku kasa. Fa yara ya gani a tashkuruna hal bil islam, a tashkuruna bil islam, za ku gode ma abin nan ni'iman nan da kyautatawa, aw takfuruna bil fasad, ko za ku gutu ma ni'iman nan da banna cikin kasa. Kun gane ko? To ci gaba.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
To bayan da ya ba su hankuri sun hankurta, amma duka ga abin da aka ci nan a nuna wato lokacin da suke zaune wajen shekara 40 an kai. Wato kullum a jarrabi mutanen Fir'auna da wannan musiba kamar su yi imani su roƙi Musa ya yi addu'a kamar yadda za a ambata. Kun gane ko? Shi yake wa bada siya Musa wa qaumu, wani magana kuma ta komo Musa da shi da mutanensa. Wa yadhkuru fir'auna wa ahlihi, da kuma ya ambaci fir'auna da mutanensa, kaifa ya'khudhuhum Allah, yadda Allah zai kama su bi aqibati zulmi, saboda aqiba ta zalunci wa tughyan da kai da haji. Wa yahqiqu iddata Musa li qaumi, bayan kana ya tabbatar da alkawalin Musa ga mutanensa wa raja'u da fatar da yayi. Wa yusaddiqu an-nadhira alladhi yudallilu jawwa sura, sannan bayan haka ne gaskatar da mai gargaɗi wanda yake dama sura abin da take karantarwa, wato gargaɗi da masu kiyawa, wato faɗan ƙarya da gaskiya. Wata saƙul qissatu kulluha li tasdiqi, bayan haka nan kissa za ta zo har ƙarshe kenan don gaskata Musa kuma da wahalolin da yake samu game da mutanensa. Fa qala ta'ala, Allah ya ce wala kad akhadna ala fir'auna bisinin, wa mun kama mutanen fir'auna da tsananin shekaru, wato shekaru na fani, wa naqatin min as-samarat, da ragewa ga kayan itace, la'allahum yadhakkarun, ko za su wa'azu. Wato wannan shine musiba ta farko da an kai musu, an hana musu ruwan sama saboda haka abinci bai isa ba. To ci gaba.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To fa idza ja'alhum alhasanatu, in wani abu mai kyawu ya zo musu cikin wannan lokaci, sun ka samu wani yau wadata ko an kai ruwan sama, qalu lana hadi, mu aka waɗannan ruwa, wannan don albarkacin mu ne an kai waɗannan ruwa, ai masu da muna cancanta ai muna, walam yashkuru alaiha, amma ba za su gode da ba. Wa in sun kai ya in wata musiba kuma ta zan same su, yan ka ɗauke ruwan ko wata ciwo ya zo ya tsayar ruwan za su Musa ya samu da wannan ciwo. To sai da wa man ma'ahu, da wanda tare da shi ne mu'minuna. Kun wanda ko ala ku saurara ya jama'a, inna ma ta'iruhum inda Allah, shi umcin su daga Allah yake, shi ya aiko musu da shi, walakin aktharum la ya'lamun, amma mafi yawan su ba su gane ba. Da zai ce wato don mun bar bauta mu gumaka a abin da Musa na wa'azi, don haka wannan musiba take kawowa, wato suna so a fada su kenan a yi ta duka.
Ko sai da ake so a wajen roƙon ruwa musulmi da kafirai duk su
Ito wato ga roƙon ruwa ana son musulmi da kafirai su tare, amma yanzu nan ana nuna yadda ake kama mutane kaɗan kaɗan, Allah zai kama su gaba ɗaya. Gani? Kuma tun da ba kama su gaba ɗaya ba, ana yi ana ɗaukewa, galibi wanda Allah bai mai imani ba bai ba kuwa sai ya mai da hukuncin nan ga barin bauta mu gumaka ko kuma da al'adunsa miyagu. Wannan wajen roƙon ruwa shi kuma hukuncin sa daban. Abin da fitar musulmi da kafirai, don kada a bar kafirai sai ta zama a ruwa, wannan ya rage suna ga musulmi ko masu launin imani ko ƙoƙari.
آتينا به من آية لتسحرنا بها وما نحن لك بمؤمنين.
To kuma inda duk an kai musiba sun karoci Musa ya addu'a, ya addu'a, sai Allah ya kuranye, kuma sai su mai su juye su ce sihiri ne. Wa qalu, suka ce ma ma ta bi nabi ne ayatin, duk abin da ka zo muna na wata aya ya fara na da don ka ce mu da ita, kuma nan da mu zama masu imani ba. Duk abin da ka kawo mana da shi na wahala na menene, sihiri ne ka kawo mana don ka wahala, to ba za mu yi imani ba. Wa huwa al-jumu, wa wannan ya zo kaurin kai, allazi la tarudu bayyana, wanda yake wato wannan wani hujja ba ta amfani gare shi, wala yudayyinuhu iqna'un, ko a kamo hujja mai wadatarwa ba za ka sa ya sauƙi ba. Wa yu'linu al-israr ala takallif, bayan kana ya bayyana da zai doge kayyatawa, wala yanfa'u ma hu dalilun, wani dalili bai amfani. Wa inda idan asabu al-azab wal bala, bayan haka nan musiba ba ta zo mu ta zo mu. Kun gane ko? Don sai an tallallashi ana ta hujjoji. To ci gaba. Shine istidraj.
Akram kallah.
Eh.
Wanda dai magana roƙon ruwa.
Eh.
عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Ba an ce ko da yake musiba ta zo ta jingina ta ga Musa ba, in ta wuce su komo, to ga ayoyin an ambace su cikin wajen shekara 40 sun ka ambata. A suka zo fa arsalna alaihim tufana, mun ka aiki, mun ka saki wato ruwa a kan su, wato aka sako musu ruwa gaba ɗaya duk ya cika abin nan garin su. Wa wasala ila khuluqil jalisin sabata ayyami, wato ruwa in kana zaune cikin gida, wato har ga makoshi, duk cikin gidaje sun cika da ruwa bakwai guda. Sannan su kai ga Musa, kai muna addu'a kuranye wannan musiba. Ya kuranye suke shi ya kawo mu shi ince wal jarada, bayan haka nan kuma fara ta zo ta canye duk shukar su, kuma suka ta suka roƙa, ya yi roƙo an kaɗe da fara, ya ce shi ya kawo ta. Wal kummala, sannan kuma da cikin farfata su abin da mutum ne itace mai turuwa gumda, aw nau'in min al-qur'an, ko kuma wani nau'i na kafka.
Fatattabi'u ma taraka al-jiyad, tana jin abin da ko ne
Wai ki gumda ake tabbatar
ne baka san gumda ba. Menene gumda? Wannan ba mai shiga cikin itace tana canyewa. Bayan haka nan wato duk wanda ya suna abin nan ko rufa kai ko menene duk sai su haɗi domin wato wannan su ba ta yi. Bayan haka nan ku roƙi Musa kuma abin nan yayi addu'a Allah ya isar da shi, zai ce kuma shi ya samu da shi. Wanda fadiya sannan aka aiko musu da fatuna famal abdu tan wa ta'am ko ina faɗi shi kuma abin da suka roƙi Musa aka ture su. Wadda bayan haka nan jini shi ne yayin jini wato abin nan ruwan sha duk sun ka koma jini. Ayatun mufassalatin, ayoyi dai ba daban-daban ba, an ce in wannan ya taho wannan ya taho ba lokaci guda suke zakkuwa ba. In ya taho su roƙa Musa ya yi addu'a a ɗebe sai su komo su ce kuma sihiri ne, duk yadda kai dai ba mu imani, sihiri ne kai ma. Fasaka baru sun kai girman kai an imani daga bani imani jiha da ayoyin nan ba su imani da su ba. Wa kanu qauman mujrimin, dama sun zama mutane masu laifi, domin wanda duk an ka nuna ma gaskiya ya san gaskiya ce ya ki yarda da ita, to Allah zai ta hasken zuciya ce imani har abada. Allah kare to ci gaba.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك، لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Wato lokacin da waɗancan ayoyi ke zo musu, waɗancan musulmi lokacin da suke zo musu, to ga abin da ke gudana tsakanin su da Musa. Wato su roƙa a yi musu addu'a. Wala ma fa da yi musu lokacin da azaba ta auku gare su, lokacin da ruwa ya zo ko lokacin da kwaɗi sun ka zo ko kowane abin da in ya zo, qalu ya Musa du'ulna rabbaka, ya Musa ka roƙa mana Ubangijinka bima aida inda ka ba alkawalin da yayi ma na cewa in kun kai addu'a zai karɓa kuma zai kuranye azaba. Da in ka shanta annabi lalle in ka kuranye mana azaban nan kwaɗin nan sun ka kai ko wannan sun ka tafi da numinan da za mu yi imani saboda kai. Wala nursilanna ma ka bani Isra'ila, kuma za mu tafi bani Isra'ila inda duka ke so ku tafi tare da su.
Ina nan Fir'auna da ne wannan an zo.
Eh.
Ya nuna kenan wannan dai Fir'auna.
Eh, shi dai ne, eh, shi ai shi ne da ranka wannan ma ka tauna ni.
Wannan yana nuna cewa a wannan lokaci na wannan lokaci babu wani ibada ne da imani sai
Daga imani shi kenan sai ana son ɗaya ya saki bani Isra'ila su fita. Eh, babu wani aiki da kuma ba wata sallah ba wani azumi. Wannan ma ka tauna.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Wato kullum wato imani shi adda wuya, domin shi zai juyar da mutane su bar al'adu. Sai ka sa mutum ya yarda abin da za ka faɗa gaskiya ne, sannan zai saurare ka ya bar al'adu. Wannan ke fi komi wuya. Kun gane ko? To saboda kafa shi adda wuya. Wala ba ka tama an wuri jiza, wato lokacin da sun kai addu'a Allah ya ce lokacin da muka kuranye musu azaba da addu'an Musa ila ajalin hum baligu, zuwa ga wani lokaci da za su kai gare shi za mu yi sai ga suna walwalewa. Wato kullum suka azaba ta zo su roƙi Musa, Musa ya yi addu'a mu kuranye musu azaba sai su warware kuma ba ta sun ce za su saki bani Isra'ila ba, sai su warware magana. Ayyan kuluna an warware alkawari su wai sai su doge ala kullu da tare su. Wa huwa muwazza'un ala al-khams, wato wannan magana duka an za a watsa ta ga waɗancan matsaloli biyar na arsalna alaihim tufan wal jarad wal qummal wal dafadi wal jama. Kun gane ko? Yaltaji'una ila Musa, ko ma ga Musa su nemi addu'a, wa yatlubuna min usulul nemi addu'a.
Wa yaf'aluna su roƙe shi an yatluba lahum kashfu ma nazala bihi, wato ya kuranye, ya roƙa musu kuranyewar abin da ya faru gare su. Wai wa'idu fi mai alkawari bil imani bihi wa irsal bani isra'ila ma za su sake shi, za su bani isra'ila sai in sun ga dama. Shine alkawarin da suke yi. Wa yad'u la shi kuma shi roƙi Allah fa kashifu ankum, ya kuranye musu, ya kuranye. Fa yastamiruna al imani mudda, sai dan imani dan lokaci kaɗan, kuma yankusu a dan sannan su walwale da kai wannan sihiri ne, abin nan shugunci ne na Musa ko ya kawo mu da ba mu yarda. Wa qawluhum hum balighuhu ay balighu nihayat al-ajal, kullum dan lokacin da kanin su walwale, wato shine suke abin nan. Wa faragu qali wa fa aja'u an-nuqta, sannan sai su zo ga walwalewa alkawari. Asaba in kira al-ajal al-mazkur, kun akiba in kira al-ajal al-mazkur, ko da yake wato za su walwale bayan karewa ajalin da sun ka kan ɗauka, wato sai sun kamar za su yi imani a dan yi su ga shiru, shi ke na su walwale kuma.
Dan faja'u ne ko faja'u?
Fa'aja'u ko faja'u, fa'aja'u an nukuta, wato sai su aukar da abin nan walwale alkawari. Akiban kida ila ajali, bayan karewa ajali al-mazkur da an kambata. Kun gane ko? Wato duk ya koma ga waɗancan abubuwa, ba gaba ɗaya ne ba, amma an faɗe su, sannan kuma an faɗi abubuwan da ke shiga tsakani. To ci gaba. Fantaqamna minhum. Eh, sai haƙuri har mu kai ga wancan.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To ƙarshen al'amari fantaqamna minhum, sai mun kai musu azaba gaba ɗaya ba da anwa'il khamsati, bayan nau'ukan nan biyar ana yi ana wani ana abin nan cire musu gaba ɗaya da ɗaya sun yi, sai aka yi musu azaba gaba ɗaya. Wa kana kullu wahidin minha yamkutu alaihim mudda, kowane lokaci da azabar shi, ruwa da ɗaukan tufan da kuma abin nan kwanuna da abin nan, kowane dai in ya zauna sun ka roƙi Musa ya addu'a ya gushe, sannan bayan haka nan ɗan lokaci kaɗan kuma sai su warware. To ƙarshe dai mun kai musu azaba gaba ɗaya, fa agarkana mun ka nutsar da su cikin teku ba da zuwa da cikin abin nan bilad rabi kenan. Bi annahum kadzabu bi ayatina, abin da ya samu kan nutsar da su gaba ɗaya domin sun ƙaryatar da ayoyin ko ƙaryata Musa game da ayoyin. Wa kanu anha ghafilin, sun zan masu shagala da gare su, wato sun kauda kai, sun ki kula da su. To wato kenan wannan shi a ƙarshe aka ci Fir'auna. To sai ni kuma.
Sai wannan kisa ta nuna mana kenan wato tsayawa a muƙabila tsakanin wato wasu.
Kada yana da hankali ya imani, shi kenan sai ci gaba da sarautar shi.
Akramakallah. Farkon wannan kisa, Musa alaihi salam ya yi wajen Fir'auna da nuna cewa wani ransa ya ko abin nan ba.
Inda an gaba gare
أورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
To bayan an halaka Fir'auna, thumma ashara ila al-janib al-akhar, yayi ishara zuwa ga gefe guda, wa huwa inda ma amana mustad'afuna, lokacin da masu rauni sun kai imani, su ne banu Isra'ila sun yi imani da sun bi Musa ko. Wa qabla an yazigu aqabahum bil imani, baka gabanin kuma su karkace su ma, wato ya ba su saboda imanin da sun kai istiqlal sun ka shugabannin kasa. Gashi wa awrasna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha, wato mutane muka gadar da mutane waɗanda ake gani masu rauni, su ne bani Isra'il, an ka bautar da su ana kashe 'ya'yansu. Sai yau muka gadar da su gabashin kasa da yammacinta. Allati barakana fiha, wanda yake Musa albarka ciki.
Bil ma'i, mun mata albarka da ruwa wa siyar da itace, sifatan lil ard, wannan sifar kasa ne wa hiya Sham, domin kun san Sham ita hada Asiya da Afirka, ko ba haka ba? Wato mun gabacin kasa da yammacin kasa kenan an ka ba su ita. Wakila jami'u jihatil ard, ko dukan jihohin kasa, domin Dawud alaihi salam salawatullahi wa salamuhu alaihi ma kana min bani Isra'ila. Kun ga Dawud ya mallaki duniya duka. Haka na Suleiman, Dawud da Suleiman, da anna Dawud da Suleiman salawatullahi wa salamuhu alaihi ma kana min bani Isra'ila. Wa kan malaka al-ard, wa Dawud da Suleiman sun mallaki kasa, masharik al-ard wa magharibaha. Wa tammar kalimatu rabbika al-husna, sannan kalimar kawar da an mai kyawu ta cika na cewa duk wanda ya imani yana mai rauni za mu ɗaukaka shi. Ala bani Isra'ila, ta tabbata ga bani Isra'ila ma saboda hankulin da sun kai ala aza a bisa da cutar makiyan su, wato kenan yau Allah ya ɗaukaka su. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna, mun ka taraka shi abin da Fir'auna ya zan yana aikatawa wa qaumuhu, da shi da mutanensa, min al-imarat, na gidaje manya da suke yi, wa ma kanu ya rikin da abin da sun kazan suna yi na abin nan na gadaje, ko kuma sunan garin su Ari, babban garin Fir'auna inda yake zaune, don sannan babu Kahira, babu abin da sunan garin Ari yana nan cikin abin nan Sinai. Nan bi ƙasar ra'i wa qaya bi lanniha wa ya'awishu ay yarfa'una min al-bunyan, da sun kaza suna daukawa na gini. Wa hadha akhir qissati fir'auna wa qawmi, wannan shine ƙarshen kissar Fir'aun da shi da mutane sun halaka an gari kasa ga wasu ga masu rauni. Wa qallabu ala ma sun haɗu da halaka su li adami ittiba'ihim lil munziri as-sadiq, don rashin bi ga mai gargaɗi mai gaskiya. Kun gane ko? Sun matambayin kissa, bayan haka nan kissa za ta ci gaba fi hilkatin jarida ga wani abin da kwai mai sabo. Kissatu bani Isra'ila ba da tajawuz bahari, wato bani Isra'ila sun ka ƙetare teku, bayan sun ƙetare teku, wato yadda sun ka zauna tare da Musa ala ɗabi'atihim al-muharrafa, bisa ga ɗabi'a su karkatarta. Wa lam yasil bihim منذ أن أنقذهم نبيهم وزعيمهم موسى باسم الله الواحد الذي أهلك عدوهم فتقوا أبصارهم. Ga shi kun yi sai yanzu suna sababbin musulmi. A musuluncin nan bai gogo cikin zukatan su ba, akwai sauran abin nan, sauran kahirci bai isa ba. Kun fahimta ko? Ga shi Allah ya tsar da su da sunan Allah, Musa ya tsar da su da sunan Allah. Bayan haka nan kuma ya halaka makiyansu. Wata kawo amfani shi kenan farkon abin da idanun sun ka gani ala qawmi ya kubuna ala asnamin da sai suka san mutane na Hausawa al'ada su a kai gindin iske ayyanka abin nan a yi sarko. Bayan haka nan da musulunci ya taho sai sun ka bai da wannan yanka ga yasin. Kun gane ko? Shi yanka shi ne haka wasu ga yasin. Ina Qur'ani, hadisi ko hadisi ya ce ayi wannan yanka ga yasin? Wato wancan ne aka ɗauko an ka samu wannan. To ci gaba.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
To ga shi nan, wajawaza bani Isra'ila al-bahr, mun ka ƙetare teku da kai bani Isra'ila, mun ka sun ka ƙetare bayan an kashe Fir'auna. Fa atau ala qaumin yaqufuna ala asnam, sun ka zo ga wasu mutane da ke abin nan lazimta. Kun ga wato ibada ta musulunci babu lazimta, ayi a tsari a waje zuwa amin neman abinci, amma a zauna a yi tayi.
Wato waɗanda ga mutane wanda ke suna lazimta bisa ga gumakansu, wato su ne abin nan Kan'aniyun, domin su a cikin abin nan, su a cikin abin nan Sham a wannan lokaci. Qalu, sai su bani Isra'ila sun kace, ya Musa, ij'al lana ilahan, ka sanya muna abin gunki wanda yake za mu bauta mai, kama lahum aliha, kamar yadda waɗannan mutane suke da gumaka. Qala innakum qaumun tajhalun, sai Musa yayi fushi ya ce ku mutane ne jahilai, yaya abin nan Allah ya dar da ku ya komi, sannan za ku komo yanzu don kun ga waɗannan batattu suna yin abin nan kuce ku kuma ku koma gabata. Ai haifu qabaltu ni'matan alaikum bima qultumuhu, inda kun kai muqabalan ni'ima da yayi ko ni'matahu alaikum, ni'matahu ne inda kun ka fuskantar da ni'imar shi al'an wato wanda ya alaikum ga gare ku ma kuntum da abin da kuka ce nika kawo muku gumaka, wato ku bar Allah kenan. To inna haula'i
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Inna haula'i, waɗannan mutane da kun ga suna lazimta suna ta bauta ma gumaka, mutabbaru amma kun fi, wato abin da suke ciki halakakke ne, ba na gaskiya ba ne. Wa batilun ma kanu ya'malu, abin da sun kaso suna aikatawa batacce ne, bai da kyau. Kada ku ce ai koyi koyi da shi. Kun fahimta ko? Wato wannan ita ce iyakar maganar da Musa ya wa mutanen da sun tsaro sai ai musu gunki. To ci gaba.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
To bayan ya yi musu haɗa sannan ya jawo su ga addini na ƙwarai, don wato in kawo abin nan kullum in mutum na da mugunyar sanda kana son ka karɓe ta, to kada ka karɓe ta ka bar shi zaune, sai ka kawo masa ta ƙwarai. Don haka ya ce qala a gairar lahi abikum ilahan, wani Allah shine nake nema muku shi zan abin bautawa? Daidai ne in sa muku wani Allah shi zan abin bautawa? Wa huwa faddalukum al alamin, alhali ko Ubangiji shine ya jiji da ku bisa ga sauran talikai da imani ko bai jikokin annabawa ai shi zamanin ku, wato mahijan zamani abin mai ta mutane cikin zamanin ku, domin daga baya ba su ne mai sun zamani ba lokacin da sun kawalwa. Kun gane ko? To in ajena ku.
وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To ya ci gaba da shiryar da su. Waskuru, kuma ku tuna iznar jana ku lokacin da muka kar da ku, wato Allah ya kar da ku abin nan saboda addu'ar da ni min ali fir'aun, daga mutanen fir'aun, ya sumu lakum suwal azab, alhali mutanen fir'aun suna kallafa muku mugunyar azaba, suna karkashe ƴaƴanku, yuqatiluna abnaakum, suna karkashe ƴaƴanku maza, wa yasahiyuna nisaakum, suna barin ƴaƴanku mata suna bautar da su. A abin nan duk Allah ya kar da ku ya hiddo ku daga gare su. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, ga wannan karsuwa da aka yi muku ko kuma azaba da an kai musu, bala'un akwai jarrabawa. Bala yana zama jarrabawa da ni'ima ko jarrabawa da musiba. Min rabbikum, daga ubangijin ku azimin mai girma, domin da an ka karda su ni'ima ne, da an ka kashe fir'auna azaba ne, wanda yake in kun diba ya kamata ku yi imani. Afala tatta'izuna, ba za ku asuba ku bani Isra'ila wa tantahuna ku hannu amma kuntum ga abin da kun kace na neman abota ma a ba ku wani abin bautawa, min qaulikum ij'al lana ilahan, ba ku tuba min qaulihim ij'al lana ilahan. To ci gaba.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To ba ya hana su bauta ba abin da ya ja hankalinsu ga imani. To kuma kamin abin nan lalle a ba su wani abu da za su yi na ibada wanda zai tsare imani, domin imani in bai da wani abu da ya dogara kan sa walwalewa suke yi. To sai Allah ya ce masa kuma yabtadi'u mashhadun akhar, sai ga wani faifai kuma ya fara. Wa huwa istidadu Musa lil mawqif, tattalin Musa don kai gaba ga Ubangiji ya amso alluna waɗanda yake akwai ibada ciki, wato wurin matsayi almarhubi, wato mai ban tsoro bai ne dai gaba ga Allah fi hadhihi alhayati dunya, cikin wannan rayuwa ta duniya. Wa wasiyatu li akhihi, amma kamin ya tafi kuma ya wasiya ga dan uwansa Harun qabla zahabi, gabanin tafiyar shi da hadin liqa al-azim, ga gamuwa wannan gamuwa da Allah wanda mai girma, liyati qauma kufe da salisu, wato zai tafiya kawo musu abin da za su yi an fasala wanda yake da hukunci da daki daki, yamna um ittiba'uha min tashawuq ila shirki, domin bin wannan ibada ya bai hana su ga bege zuwa ga kafirci. Wal wataniyati da bauta ma gumaka allati ra'aw qauman yaquna ala, wanda sun ga wasu mutane na luzunta akan wato kenan ya ce Musa tsare su kar su koyi abin nan har in komo. Allah ya nan alkawari zai ba mu abin da za mu yi na ibada wanda zai tsaya matsayin wannan. Wa wa'adna Musa, Allah ya ce mun kai wa'adi ga Musa 30 laila, mun kace ka tafi cikin kwana 30 za mu baka abin da za ku yi. Nukallimu, za mu yi mai magana inda ta haya kun karewa kwanukan nan bi an yasuma, kuma an kace su azumin su kwana 30. Wa hiya dhul iqda, wato shine azumin dhul iqda bayan Shawwal. Fa sama ha kai tafiye azumi. Falan ma sammat an kara kulu fami, wato lokacin da yayi kwanukan nan 30 sun kai, sai ya afuwaki, wato yayi abin nan dan ya ga bakin sa na wari, ko ga in mutum ya yi abin nan kuma in kai gaba ga Ubangiji ina warin baki, ba saka sai yayi afuwaki. Fa amara kullu bi asharatin ukhra. Kun ga kenan bid'a ko da alheri kai ta sai ce yayi akan asuwaki, Allah bai ce maka ya asuwaki ba, shi da kai ne ya ga bai kamata ya tafi da warin baki ba, da saboda aka yi asuwaki sai Allah ya ce ku ƙara 10. Kun hanga ko? Fa amara Allah bi asharatin ukhra liyukallimakum, liyukallimuhu, dai shi masa magana bi khulutu famihi, wato da warin baki, kama qala ta'ala. Wa atammaha bi ashara, ya cika 30 ɗin nan da 10 sun kaza 40, saboda kun ga Zulhijja, kun ga su akwai su haji. Fatamma miqatu rabbi, miqatun Ubangiji ya cika 40 lailatan, dare 40, ga 30 na farko ga 10 na kari. Wa qala Musa li akhihi, alhali ku tuna hukanin Musa ya bar gida ya ce ma dan uwansa, kulumni fi qaumi, kamar min ga mutane na, kar ka bari su karkace. Wa asli amran, ku jar al'amarin su, wala tattabi sabil mu'minin, kar ka bi hanyar masu banna ku koma kuna bauta mu gumakan nan, domin ya ga suna son su samu wani abin bautawa. Yi ƙoƙari ka bare su kada a koma ga bautan abin nan gumaka, ku bari sai na komo. To ci gaba.
Wannan ya nuna ƙari a cikin addini ba
Ba ko da alheri.
Dan wasu in suka yi ruku'u ɗin nan.
An zo ga wasiyar da yayi kuma ya tafi, kuma ga abin da ya same shi can. Kun gane ko? Eh, to ci gaba.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني. فلما تجلي ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Thumma bi mashhadun rahib, sai ga wannan faifai mai ban tsoro ya zo. Sai sallallahu nabiyahu Musa bil khitab, inda yake Allah ya keɓance annabin sa Musa da magana al mubashir wanda yake tsakanin su kawai, babu wani mala'iki. Wala nadari nahnu kayfa kana kalamullahi, ba mu sani ba mu yadda magana Allah take subhanahu li abdi Musa, ga lokacin da ya ce wa Musa magana mun sani zahi ƙarfin mu. Wala kaifa talaqahu Musa, kuma yaya Musa ya ji, da kunne ya ji ko da yaya ya ji, ba mu sani ba. Wa tasmiru zalika muta'azzirun alaina, muturan ta ga yadda abin ya auku ban zuwa gare fa yajibu imanu na bi jumlatan, wajibi ne sai ya auku. Kun gane ko? Mun dunkule. To wala ma ja Musa li miqatina, lokacin da Musa ya zo ma miqatin mu, bil waqti allazi wa anna, ga lokacin da muka yi masa wa'azi bil kalami fi za mu yi magana. Wa kallamahu rabbu, ubangijin sai masa magana bila wasidatin, babu wata wasida, kalaman yasma'u, magana wanda yake yana ji. Fasahala Musa kalamar rabbi, sai Musa ya ji daɗin maganar Allah. Sai ta kai na ya ce kamar yadda ya ji magana ya tsammani kuma yana gani, ya kamata ya gani, domin da ji da gani ba a su ke kawo ilmi ba, domin ilmi kana samun ta hanya biyu, ko ka ji ko ka gani. Kun wanda ko to ya ji saura gani da saboda ka yi tsammani yana yiwuwa. Qala rabbi arini anzur ilayk, ya Ubangiji na, ka nuna min in yi bibi zuwa gare ka. Kun ga bai ce min ka nuna min kanka ba, sai ce ka nuna min in yi bibi zuwa gare ka, wato in ji daɗi. Qala lan tarani, sai Allah ya ce a a, ba za ka gane ba, wato nan yana ko da har abada, wato kenan ba za ka gane ba nan duniya. Ai la taqdiru ala ru'yati, ba ka iya gani ma. Wa ta'biru bihi duna lan ura, bai ce ba a gani na ba, cewa ba za ka gani ba, bai ce ba a gani na ba. Kun wanda ko wato wannan cewa ba za ka gani ba, abin nan yufidu an imkana ru'yatihi ta'ala, yana yiwa wato ya kenan za a iya ganin Ubangiji, walakin fil akhirati, amma lahira, banda nan duniya. Nan duniya duk wanda yake ya ga Allah kafiri ne. An yi khilafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gani ko bai gani ba. Abdullahi ibn Abbas yana cewa ya gani, Aisha tana cewa abubuwa uku wanda ya jingina su ga Annabi ya kafa kariya, ga wanda yake ya ga Allah ko ya koyi wani abu na manzanci ko kuma yana abin nan ya koyi wani saboda wani, ko kuma ya ga Allah ko kuma ya san gaibi wanda ba a taho mai da shi ba. Kun gane ko? Awjuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, dan ya nuna lahira yana yiwa ayi bibi zuwa ga Ubangiji, don an ce ga wasu fuskoki in ranar tashin kiyama masu ni'ima ne, suna bibi zuwa ga Ubangiji dutsen jin daɗi. Walakin zai jabal, wato kenan ba za ka gane ba, amma in kana bari in nuna ma, yadda Allah ya ce wa Musa bari in nuna ma a rashin yiwuwa. Wanzur il jabal, kai dubi zuwa ga dutse wanda yake ya fi ka ƙarfi ko bai da irin naka, ko ba mai laushin jiki ba ne kamar ka. Fa in istaqarra makanahu, in ya zauna wurin sa bai gushe ba, fa sawfa tarani, za ka gani. Ai abin nan tusbitu ru'yati, wato in ka tabbata ru'yati, in ya zauna ya tsaya kenan ga bayyana ta gare shi, ko da yake bai da rai irin naka. Wa illa fala qasil alaka, amma in dutsen nan ya kasa zama, to abin nan kai ya nuna ma ba za ka iya ba. Kala ma ta jalla rabu, lokacin da ubangijin Musa ya bayyana wato ga dutse, bayyana kuma wadda ta dace da shi. Ai zahara min nurihi qadara nisfi amulatin, gwargwadon abin nan rabin amula. Wannan ita ce ake ce ma amula gehen, wato abin nan kan yatsa. To gwargwadon rabin amula kenan ya bayyana. To wannan yaya an mutum ya ce amula, shi kuma bai yiwa in ce haka nan da kaina, sai dai hadisi ne. Don haka nake kamar fi hadisin sahihul Hakim, kamar yadda yake cikin hadisi wanda yake Hakim ya inganta shi.
To ai ta tabbata da
Sai ta tabbata a ko da ru'ya in shi dutsen ba fa sauka tarani, wato ta tabbata kenan, za ta tabbata. To wato lokacin da Ubangiji ya bayyana lil jabal ga dutse, ya ala da sai ya mai da dutsen gari.
Bil qatl dakka kenan. Wa quri'a bil maddi dakka madkukan, wato gari, mustawiyan bil ardi, wanda ya tsaye da kasa. Addaqu wa daqqu bi ma'ana ko daqqahu ko dakkahu duk ma'ana su guda, ya nike. Wa hiya tabsitu shay'i wa taqi, wato abu ne abu a shine abin nan dakkahu ko dakkahu, wato dutsen na sai ya rushe. Wa khara Musa sai ka shi Musa ya faɗi alhali yana domin ne magashiyan alai ya kuma li hauli ma ra don tsoron abin da ya gani. Falamma afaqa, lokacin da ya falka, qala subhanaka. Kun ga kenan kuma ko wannan falka wadda ya tsaya yayi, ai kun ga wata ni'ima ce, dutse ma ya kasa ɗauka balle mai rai. To lokacin da ya falka sai ce subhanaka, sarki ya tabbatar ma, tubtu ilayka, na mai da al'amari zuwa gare ka, min su'ali ma lam umar bihi, ta roƙon nan da ni baka roƙi baka umarce ni da in roƙa ba, na yi laifi, na tuba.
Kenan wannan ya nuna Allah na ganuwa, sai dai Musa ya saba ma ya yi roƙi abin da ba a umarce
ba umarce shi ba. Eh, wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon masu imani fi zamani, cikin zamani. Kun fahimta ko?
Zango bisa satin ne ko?
A'a, ba haka ne yake.
Haka maka tambayar malamin nan cewa da yake nan Allah ya wannan tambaya ta nuna Allah yana ganuwa. Musa bai tambaya ko kuma bai jira izini ya tambaya.
Eh, to a sai kenan ka ga rashin jiran izini shi ma abin nan ne. Kuma wato ganin nan ya nuna kuma duniya ba za a gan shi ba, don lan tarani ba za ka har an sa lan, inda an ce la tarani yana yiwa a nan ko kuma ba a gani na gaba ɗaya, amma lan yana kore mustaqbal.
Haka a nan wanda a nan suka riƙa bayani cewa suna ganin Allah, za mu ɗauke su mahaukata ko kuwa kafirai?
Wato kafirai ne.
Wannan magana ba a ganin Allah hanyar ba Waɗannan kuma an ce masu
Ala.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
To faifan dai bai kare ba, bayan Musa da ya farka yayi wannan magana ta tuba, to ga abin da Allah ya ce masa. Qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce masa, ya Musa, inni safaituka ala nas, ni na zaɓe ka akan mutane, na ba na zamanin ka, na ba ka annabi bi risalati, da manzanci na da ni ba ka jami'i risalati ga wata qira'a risalati wa bi kalami, kuma magana da ni ma wanda yake ban wa kowa ba, na keɓance ka da shi, na zaɓe ka da shi. Fa kul ma ataituka, ka riki abin da ni baka min al daraja, ka tsaya wa kun min shakin karanci masu godewa li an umi da ni'imomin da ni ma, wato ka gode kuma ka tsaya inda ni tsaye da kai. To waƙa tamala.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
To waƙa tamala fil alwahi, kuma mun ka rubuta ma Musa cikin allunan Taura, wato wakanan min sidirin jannati, wato ita allunan nan na abin nan ne, magariya aljanna ko kuma lu'lu'u wanda ake ce ma zabarjad ko zumurrud, nau'uka ne na lu'lu'u. Sabatu, wato allo bakwai ko kuma allo 10. Min kulli shay'in, wato bayani na komai yuhtaju ilayhi, wanda ake buƙata gare shi dini da addini. Mau'izatan, wato wa'azi, wa tafsilan, kuma da ƙarin bayani, da kulli shay'in, ga komai wanda ake buƙata gare shi. Fa khudha bi quwwati, sannan Allah ya ce ma Musa ka riki wannan littafai, wato waɗannan alluna, da ƙarfi, da jiddin, da ƙoƙari, da ƙarfi, wa shahadin, da ƙoƙari. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, kuma ka umarci mutanen ka su yi riko da mahi kyawun abin da mahi kyawun wanda ya bayyana gare su, su yi aiki da shi, wanda ba su gane ma'anar shi ba su yi imani da shi, kada su rikice. Kun gane ko? Kamar Qur'ani wa da wanda abin nan.
Huwa alladhi anzala ilayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, bayyanannu wanda ka su sun kafi yawa, wa ukhra mutashabihat, kamar a ce Allah yadda yake da yadda ya kai ta akan al'arshi. Kun ga wannan mutum bai iya sani, ko kuma yadda yayi magana da Musa, wannan mutashabi ne, kai imani da shi, kada ka ce yaya yake. Kun gane ko? To shine ahsan, wanda yake mutum ya san yadda yake yiwa, wato su yi aiki da mafi kyawu kenan, wanda abin nan mutashabi ko fi imani da shi. Sauri kun darul fasikin, sannan kuma zan nuna muku gidajen fasikai, wato gidajen Fir'auna da mabiyansa, da iya Misira ba da ilakin bayan halaka su kenan, zan mai kai ku Masar ku gani bai sa aka jiru din don ku kula da su, duk wanda ya saba ma Allah haka za a yi masa. Wa ma'anar qira'ati, abinda an ce nihin za a nuna musu al-idkhal bi tariq al-idkhal, wato kenan za a shigar da su Masar, wato sun gade ta. Wa yu'ayyiduhu qira'atu man qara'a fa urisukum, ga wata qira'a kun handa ko fa urikum kenan, sai ce fa urisukum, kama fi qawlihi awrasna al-qawma alladhina kanu yastadafuna min ala al-magharib, wa da muka karanta da kun handa ko. Thumma bayyana akibata man yatakabbar, bayan haka nan ya bayyana akibar wanda ke girman kai cikin ƙasa, tahdiran li bani Isra'ila, don a tsoratar da bani Isra'ila, yanzu gashi an ba su mulki, kada su girman kai, in sun girman kai ga yadda ake amshewa. Fala ya amalu amala fir'auna, kada su yi aiki irin aikin Fir'auna wa ashbahu, da waɗanda ya kama da shi.